A yanzu haka wasu rahotanni na bayyana cewa an buƙaci mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ya kai kuɗin fansar mahaifiyarsa da kansa, saɓanin a bawa wani ya kai can bare. Masu saurare, yanzu kuma wani sabon al'amari da ya ɓullo game da al'amarin kes ɗin mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wanda 'yan ta'adda suka sace ta a ƙauyen Kahutu. A halin yanzu fa ta canza zani, don masu saurare, da alama wannan 'yan ta'adda fa Rararan suke hari shi kansa, ba wai mahaifiyarsa ba, domin an ga cewa fa ba zai iya sacewa ba, bare wato dai iya sacewa ba, shi suka sace babarsa. Masu saurare, yanzu kuma a halin yanzu muke samun rahotannin cewa ba a so kowa ya kai wannan kuɗin fansa sai dai Dauda Kahutu Rarara. Masu saurare, amma shin ko mene na ku lissafin? Shin masu saurare, idan har mawaƙin ya kai kuɗaɗen, to masu saurare, 'yan ta'addan za su bashi ya dawo a kuɗin ko kuma dai za su kama shi? Masu saurare, za mu so fa mu ji wannan a sashen namu na comment domin tabbatar da cewa masu saurare kuna bibiyan mu. Masu saurare, amma kafin ka tsaye matsayin da ba zuwa wannan rahotanni, za mu so fa idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon zan ku ta mana komai albarka duk ku subscribing da kuma mana alamar kana sanarwa fa kamar ka domin samun labaran namu dukansu a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin rahotannin. Wasu rahotanni sun bayyana cewa a halin yanzu 'yan ta'addan da suke wab da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara tabbas shi suke buƙata, ba wai mahaifiyarsa ba. Domin masu saurare, yanzu muke samun rahotannin cewa wasu sun bayyana cewa shi mawaƙin ake so ya kai kuɗin nan da kansa, ba wai wani can ba. Masu saurare, ko sanin ko ne san cewa fa wasu na farin ciki, wasu kuma na murna ga wannan al'amari da ya faru. Amma masu saurare fa uwa uwa ce nan, ko da ma uwar ce mahaukaciya ce. Masu saurare, mu dai a halin yanzu muna fatan Allah ya wato dai fito da Hajiya lafiya, wato dai babar Rarara. Masu saurare, ba sai mu tara a cikin wani labaran namu na gaba a cikin rahotannin namu na anjima. Masu saurare, amma fa kafin mu sallama, bara ku ji abin da ya wakana tsakanin wasu daga cikin 'yan social media, yayin da ya fito yake ba da shawara yake cewa kamata ya ce shi mawaƙin ne da kansa zai kai wannan kuɗi, ba wai ba wani ba, domin ma inda ma a ce wato dai su 'yan ta'addan shi suke buƙata, to tabbas fa da shi tabbas da sai su ram da shi, ba ruwansu da wani al'amari. Masu saurare, duka duka wani ma kawo ƙarshen takaitattun rahotannin namu a cikin wannan labaran namu na rana. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima na yamma. Masu saurare, kuma mu huta lafiya, kuma muna fatan Allah ya sa dan fara kiransa, amin summa amin. Mu huta lafiya, sai wani jikon, sai anjima.